A tashar Arewa 24 zuwanta ya zamana wato kamar wani sabuwar duniya ce ta zo wa mutanen Kano da kuma mutanen Najeriya gabaki ɗaya. Domin tasha ce da take kwantar da kanta bisa al'amuranta, take gabatar da shirye-shirye masu ƙayatarwa ta yadda mutane na kowane irin ɓangare da kuma kowace irin al'ada da kowane irin jinsi, mata, maza, tsofi, yara, kowa yana fahimta kuma kowa yana samun yana kuma jin abin da zai ƙaru yau da gobe. Saboda haka za mu iya cewa a taƙaice wata duniya ce sabuwa ta zo wa jama'a, masu kallo da masu sauraro da masu ji da yau da gobe da kuma masu ji jifa-jifa da masu kallo. A gaskiya shirye-shiryensu yana ƙawatarwa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdurrahman Abubakar Mai Nama da ke Gaida Kwanar Kumbotso. Abin da yake burge ni buɗe wannan tasha ta Arewa a Arewa a garin Kano ya burge ni, ya bani sha'awa. Saboda mu ma Hausawa a buɗe tasha tamu ta Hausa, mu Hausawa zalla da al'adunmu da abubuwanmu, gaskiya wannan abun ya burge ni ya kuma bani sha'awa. Haka kuma wannan fitowa da kuke yi, kuke neman ra'ayin jama'a akan abubuwan da ya burge su ba su sha'awa, wannan abu ne mai kyau kuma ya burge ni, ya ba da sha'awa. Kuma Allah ya ƙarfafa wannan tasha, Allah ya ba da nasara. Hakika mun ji daɗi sosai ko mun gode.
Sunana Shafi'u Ibrahim, wanda aka fi sani da Kalas mai sai da takalma, mazaunin Gaida Kwanar Diga. Gaskiya muna jin daɗin tashar Arewa 24, irin shirye-shiryen da take yi kamar na nuna al'adun Hausa da tallata kasuwanci da take da fina-finai na Hausa da take sa, wanda da ba mu ganinsa sai mun sai kaset, yanzu muna gida muke ganinsa cikin kwanciyar hankali. Da uwa uba ma wannan fassara Hausan nan, kasissuna na fassara Hausa. Sai kuma shawarwarin da za mu bayar, kamar yadda ake sa wannan fina-finai da waye, muna son a dinga sa malamai manya-manya na addinin Musulunci suna faɗakarwa don yaranmu yadda suke jin daɗin tashan nan su ƙara amfanuwa da ita.
Gaskiya na ƙaru da shirye-shirye da yawa, musamman akwai shiri da suke yin shira akan al'adu namu na gargajiya a wannan tasha mai albarka. Akwai shira da suke yi da malamanmu, laccarorinmu masana Hausa, wanda ake tsefe kalmomi na Hausawa, wanda karin magana da yawa na ƙaru da su ma a wannan tasha, wadda za ka ji wata kalmar ma da kake tunaninta ashe ba haka take ba a Hausance. Akwai shiri kuma da suke yi, akwai fina-finai na Hausa na al'adunmu masu ma'ana da suke tsefewa su sa, wanda za su sa maka shi ka kalla abin sha'awa har ka gama a tsanaki. Akwai al'adu namu da suke nunowa irin su ƙunshi da saƙa da shauransu a wannan tasha, irin sana'o'i namu na gargajiya na Hausa, wanda wannan shirin yana matuƙar burge ni sosai da sosai kuma yana da ma'ana. Akwai waƙoƙi namu da suke sawa shi ma na Hausa domin nishaɗi. Idan lokacin da ake buƙatar nishaɗi kana kallon wannan kana jin daɗi.
Ok, assalamu alaikum. Dai sunana Hassan Jibrin Kawon Lambu. Ina sana'ar sai da caji, ina cajin waya da sai da kati, sannan kuma ina ɗan downloading haka. Sannan kuma na kasance ni ma abocin kallo ne na irin su Zee Aflam da su Ghana TV, su Madagascar. Amma zuwan Arewa 24 kuma mun ji daɗi, kuma mun ji daɗin wannan abu da aka samu, saboda an ce akwai irin Ghana film ɗin nan, irin su Zee Aflam, gashi dai mutane sun tarkata suna kallon can haka da yawa. Amma da Allah ya ba mu Arewa 24 sai muka ji daɗi ko muka samu nishaɗi. Sannan ɗan abun da zan ƙara kaɗan shine mutane suke magana akan Arewa, muna jin daɗin Arewa. Kuma sannan most especially mu mutane namu na nan mun ɗaya ra'aji akan yanzu ɗan wani abu da suka fara, zan yi tsokaci akai akan wani program da suke sa haka, ina yawan ganin sa gaskiya, shi yasa nake kallon Arewa. Program ne na Pillars wanda suke sawa da daddare, training ɗinsu da ɗan al'adarsu, to mutane suna jin daɗi sosai. To wannan abun sai sake ƙara samun san Arewa. Kowa yana tambaya ta ina kake ganin training Pillars, wallahi na gani a Arewa. To amma ƙorafi na shine kamar ɗan jifa jifa, kamar irin ɗan wasannin su suke buga na league haka na kuɗin nan da na Arewa ana nunawa, mutane za su ji daɗi kuma hankalinsu zai dawo kan Arewa 24, saboda most especially yanzu hankalin ya koma gaba ɗaya muna dogara da wannan harkar ne.
Yanzu kuma za mu nuna muku yadda ma'aikatanmu suke aiki tukuru ka'in da na'in domin ganin cewar hotunanmu masu motsi da sauti ya zo muku akwatin talabijin ɗinku kamar a gaban ku ake wannan aiki.
Sunana Muhammad Sani Gwarzo. Aikin da nake yi shine ɗaukar sauti. Farko dai da muka zo wannan aikin a nan location ɗin, na tarar da mai gidan ya kunna janareta. So ina zuwa na gani, na ce mai, to gaskiya idan dai janaretan nan za a bar shi, to ya kamata a yi nesa da shi, domin in ba haka ba ni zai ɓata min sautin da zan ɗauka. Aka dai kai shi can, duk da haka idan na saka ina jin booming ɗin shi, wato sautin ƙaran shi a ambience ɗin. Sai na ce to kawai a kashe, aka kashe, aka yi amfani da light, domin na yi ƙoƙarin na abun nan, to idan na rage ambience ɗin za a iya abun nan ba zai zama natural ba. Farko dai aka kashe janareta, sannan kuma na ce musu duk idan za in dai suna cikin magana, idan suka ji ƙarar mota ko babur ko wani dai abu dai, ko kuma irin yara masu hayaniya haka, wanda idan na ji zan ce sai su ɗan yi shiru, idan suka wuce sai su pick up ko kuma a abin nan a ɗauka daga farko. To abin da dabarun da muka yi kenan. Sai kuma su ma equipment ɗina su ma na ɗan sun ɗan bani matsala. So matsalar da suka bani, sai da na gama haɗa su, na gama haɗa komai, kawai sai na zo muka jona su a kamara, sauti bai shiga kamara. Muka dudduba, muka dudduba dai, muka yi iya iya abin da za mu duba a jikin kyamara da kuma equipment ɗin, duka ba su ba ne, ashe waya ce ta an samu matsala. To sai da muka gyara wayar tukunna, Allah ya sa muka ɗauka muka yi aikinmu successfully.